Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu bibiyan mu da sauraron mu a ko yanzu kuma mun dawo mun samu wani sabon labari inda ƙasar Mauritania ruwan sama sun yi ɓanna har sun samu tafiya da sauran al'umma na ƙasar Mauritania. A yau kinnan 30 ga wata, yau kinnan an samu ambaliyar ruwa a ƙasar Mauritania, inda waɗannan ruwan sun ci gaba da hallaka abubuwa da dama a ƙasar Mauritania har sun samu tafiya da wani sarmayi, amma Allah ya sa an ceto shi. Sapeur pompier da su da sozawan ƙasar sun yi iya wuya sun samu sun ceto wannan bawan Allah. Ga imajikin nan za mu nuna muku. Kafin mu sanya muku wannan bidiyon, ka danna mana subscribe, ka manta ka danna mana subscribe ta yadda zaran mun ɗora shirye-shiryen mu za ka same su akai-akai. Muna godiya bisa bibiyar da kuke yi muna akai-akai.
Nijar, barka da warhaka. Wannan image daga ƙasar Mauritania ne, irin yadda ake samun ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, inda ruwan sama suka biya da wani matashi kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. Wani matashi ruwa suka taho da shi, Allah ya mai gyaɗar dogo ya laƙe ga wani dutse na kusan abin ga gada, inda da kyar da gudun goshi jami'an kwana-kwana, ma'ana sapeur pompier da kuma sojoji, inda aka yi amfani da jirgi mai sabka angulu, helicopter kenan, aka ceto matashin kamar da kuke gani mai kaɗan daga cikin image. A Mauritania ne abin ya faru yau kenan rana 31 ga watan Juye 2022. An yi ruwa sosai sosai. Ga daidai inda ya maƙale nan kusan dutse, dan idan ya ce ya samu ya hita, ruwa sukan iya su biya da shi, kuma gashi gab da inda ruwa ke bori, daidai shiga cikin gada kenan. Lallai an ceto shi kamar da kuke gani kaɗan daga cikin image.